Wasannin takalmin taya na roller derby na ci gaba da ƙamari da kuma samun karɓuwa, kuma akasari mata ne suke yin kaka gida a wannan wasan. Jenia Dolot ta garzaya da mu a wani filin wasan takalmin taya da ke cike da 'yan takara daga Angel City Derby da ke Los Angeles.
A wasan roller derby ana kiran Ariela Borges da lakabi Murda. Wata kwastomanta yayin da take aiki a wata mashaya ce ta ɗauke ta, ta kuma ce wannan wata ƙawancen mata ne mai ƙarfi da yake sa tana komawa tsawon shekaru 12.
When I started playing.
A lokacin da na fara wasan derby, ina neman wata al'umma da zan shiga, ina neman wuri da zan je da zan samu mata da dama. Eh, haka yake, akwai ƙwallon kwando, amma ɗaukar 'yan wasan ƙwallon kwando masu irin shekaru na maza aka fi ɗauka, don haka wannan mata ke jagoranta, kuma akwai waɗannan mata masu ƙarfi. Wasan roller derby wasa ne da ya samo asali daga Amurka da ake haɗa jiki sosai. Ana yi ne kuma da takalmi mai taya. Ƙungiyoyi na cin wasan ne da kutsawa a ɓangaren abokan karawa. 'Yar wasa ba Amurkan Koriya Rahel Wechat da ta shahara a wasan derby da suna Bugogi, sunan da aka samo daga wani abincin Koriya bulgogi, saboda ƙarfi da ake nunawa a wasan, ya sa tana ajiye ɗabi'ar matan Asiya da aka sani da sanyin hali. A matsayinta ta 'yar wasa mai ƙaramin jiki, ta ce roller derby yana marhabi da kowa ko da ya girman jikinka yake.
Where you have really
Akwai masu ƙananan jiki sosai, akwai kuma dogayen mutane sosai da kuma tsirara da masu girman jiki. Duk abubuwa ne daban-daban. Abin sha'awa ne saboda kowa na da nashi ƙarfi da kuma inda yake da rauni. Abin da ya rage shi ne ka san inda naka suke. Jacqueline Drummond ita ce ke jagorantar ƙungiyar Hollywood Scarlet. Ta yi sha'awar wasan da ta shiga da girmanta.
So you get to be an
Za ka zama ɗan wasa ne na matakin farko kamar yadda kowa ya yi. Ba kuna ƙoƙarin neman zama 'yan ƙwallon ƙafa ko ƙwallon kwando ko kuma ƙwallon zarika ruga ba ne wanda ake fara su tun mutum na ɗan shekaru 5. Na fara ina da shekaru 22 ko fiye da haka. Samun shiga cikin wani abu kana ka yi fice a wannan mataki da muke abin farin ciki ne na musamman.
experience.
Tui Leon ta shafe shekaru 16 tana wasan, ta kuma ce ka'idojin da aka kafa wasan a kai na haɗa kan jama'a suna marhabi da mutane masu sha'awar auren jinsi guda, wato LGBTQ.
Explicitly said anyone who identifies.
Duk wanda ya san irin wannan wasa zai iya yin sa, don haka muna da mutane da aka gano mata ne masu al'auran maza suna wasan da masu jinsi biyu. Duk wanda ke son yin wasan zai iya yin sa, kuma ana sane aka yi hakan. Leon ta ce kasancewa akwai amintaccen wuri a wasan roller derby yana da muhimmanci musamman ga mutane da suka sauya jinsinsu da ke jin ana nuna musu wariya a sauran filayen wasa.